بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب الناس، والصلاة والسلام على الرسول الذي أرسل رحمة للناس، وعلى آله وصحبه قادة الأكياس، ورضي الله تعالى عن حتم الأولياء أبي العباس، وعن خليفته على الإطلاق الملقب بإنياس، ومن تبعهم بإحسان بلا تردد ولا وسواس. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'du, assalamu alaikum ayyuhal mustami'una wal mustami'ati. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. A bayan haka, 'yan uwa, muna mana gaisuwa irin wadda addinin Musulunci mana tanadi. Gaisuwan nan mai tsarki mai albarka, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Baya ga haka, mune wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya, wanda a cikin hikimarsa da yardarsa da dai forewa ta daga wajensa, wanda ya lamunce mana zauwa wannan rediyo na Tambara, inda lokaci duke muna tsayawa muna tunatar da kawunan mu game da sha'ani na addinin Musulunci. Da fatan abin da za mu karantawa mai nuna umarni akan a aikata, Allah shi ba mu ikon aikata shi. Wanda yake kuma yana nuna hani, muna fatan Allah ya hane mu a kansa don girman Alƙur'ani, don alhurmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yau da kullum ba za mu manta da iyaye ba, waɗanda suka aza mu akan wannan hayya, waɗanda suka karantar da mu da malamanmu. Roƙonmu gare ka mahaliccinmu, sun kwanta hannun dama. Ya Allah, Allah kai musu rahama, Allah kai musu gafara. Mu da muka rage a duniyar nan, roƙon da muke gare ka yau da kullum, Allah, ranar da za mu cika, Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa rayuwa ta rabu da gangar jiki muna masu cikakken imani. Muna hurta kalmar shahada a bakunanmu, muna cewa la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba za mu manta da 'yan uwanmu da ke cikin hali na kunci, na babu. Ya Allah, kai ne mai wadata, taska arziki gare ka take, Allah ka wadata su. Waɗanda ko ba su da lahiya a gida ko asibiti, ya Allah, Allah ka ba su lahiya. Mu da ke da lahiya, Allah ka ƙara mana lafiya, ka sa lafiyan ta zame mana jari na gudanar da addinin Musulunci. Allah ka taimake mu duniya da kiyama. Allah ka ruha mana asiri duniya da kiyama. An rama mu tashi inda muka kwana a jiya.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا. فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي. أتهلكنا بما فعل السفهاء منا. إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء. أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا. وأنت خير الغافرين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jiya mun ka daidai nan na ɗan lokacin da aka ɗiba muna yayye. Muna cikin bayani na akan annabin Allah, Annabi Musa, irin gwamalmaya da ya yi, da irin zaman da ya tare da Fir'auna da mutanen Fir'auna, da irin kuma zaman tare da ya da jama'arsa. To bayan Allah ya halaka Fir'auna, kafin Annabi Musa ya tashi munajati da Ubangiji, kafin ya dawo muka ce Musa Samiri ya ƙera musu ɗan maraƙi wanda suke bauta mai. To da ya zaka dai kawai karatu ya gabata a jiya. To bayan haka, wa khtara Musa qaumahu 70 rajulan. Sai Annabi Musa alaihi salatu wassalamu ya zaɓa daga cikin mutanensa, ya zaɓi mutum 70 mimman lam ya'budul ijla, daga cikin waɗanda ba su bauta ma ɗan maraƙi ba. Sai ya zaɓe su Annabi Musa alaihi salatu wassalamu. Bayan ya zaɓi waɗannan mutanen guda 70, fa amarahum Musa an yasumu Annabi Musa alaihi salatu wassalamu yayi musu umarni ya ce to su yi azumi. Wa yatadakharu, bayan su yi azumi kuma sa'annan su yi tsarki. Wa yadakharu siyabahum, kuma sa'annan su tsarkake tufahinsu. Bayan su yi azumi sun tsarkake tufahin, sun tsarkake jikinsu. Sun maharaja bihim ilal miqati, sai Annabi Musa ya hita da waɗannan mutane zuwa ga miqati, wancan na duda wurin dutsen Duru Sina'a, wa huwa Duru Sina'a. Falamma dana Musa min aljabali, lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalamu yayi kusa ga wannan dutsen, ana nan sai ga wani gimshiki na girgije, ma'ana ga wani girgije ya ka ya ruhe su hatta haɗa bil jabali. Wannan girgijen da ya zaka sai da ya kewaye wurin wannan dutsen. Wadakhala Musa fihi, Annabi Musa alaihi salatu wassalamu sai ya shiga a cikin wannan wurin dutsen. Wa qala lil qaumi, sai ya ce mutane idnu, ku kusanto. Fadanu, sai suka kusanto. Hatta dakhalu fil gamami, sai suka shiga cikin wannan girgije. Wa waqa'u sujjadan, nan sai suka faɗi suka yi sujuda ga Allah. Wa sami'ullaha wa huwa yatakallamu Musa, sai suka ji Allah shina magana da Annabi Musa. Sai suka ji nan Allah, wa sami'ullahu yatakallamu Musa, sai suka ji Allah shina magana da Annabi Musa. Ya amuruhu wa yanhahu, Allah yana ma Musa umarni, ikaza, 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 yana hana shi kuma a gaban ka bar kaza, ka bar kaza, ka bar kaza. Falamman kashafal gamamu, lokacin da wannan girgije ya yaye, aqbalu ala Musa, nan sai suka huskanto wurin Annabi Musa. Wa qalu, mutanen nan da Annabi Musa ya zaɓa su 70, sai suka ce ma Annabi Musa, lan numina laka hatta nara Allah jaharatan. Mu ba za mu yi imani da kai ba gaskiya sai mun ga Allah bayyane kuru-kuru. Ba mu imani da kai tunda dai abi ya kai har kana jin mun ji dai magana Allah, to mu yanzu sai ho mun ga Allah ido da ido, to sa'an nan mu za mu imani da kai. To da su ga ma Annabi Musa wannan magana, fa akhazathumus sa'iqatu, sai ga tsawa ta same su, sai aka yi musu tsawa gaba ɗaya, sai suka faɗi suka some. To nan shine sai Allah ya ce, falamma akhazatuhum rajafatu, lokacin da tsawon ta kama su, qala Musa, sai Annabi Musa ya ce, rabbi, ya Allah, law shi'ta, Allah, inda ka ga dama, ahlakatahum, da ka halaka su, min qablu, tun gamanin ma'ana ba mu hito muka zo nan ba. Li ayna banu Isra'ila zalika, domin banu Isra'ila su ga wannan, wala yattamuni, ba za su tuhumce ni ba. Wa iyaya, da ni, atahlikuna, ya ce shin zaka halaka mu, bima fa'ala sufaha'u minna, sabilin abin da wawayen mutane suka aikata daga cikin mu, waɗanda suka bauta ma ɗan maraƙi. In hiya, Annabi Musa ce, ya Ubangiji, wannan jarrabawar da ka yi muna bata zamo illa fitnatuka, sai dai jarrabawar kata, tudillu biha man tasha'u, kana batar da wanda ka ga dama batar da shi daga wannan jarrabawa taka. Wa tahdi man tasha'u, sa'annan kuma Allah kana shiryar da wanda ka so shiryarsa. Anta waliyuna, Allah kai ne majibincin al'amarin mu. Annabi Musa ce, faghfir lana, ya Allah kai mana gafara. Warhamna, ya Allah kai mana rahama. Wa anta khairul gafirina, Allah kai ne mai gafara. Sai Allah ce, wa katub lana.
وكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون.
Annabi Musa alaihi salatu wassalamu ya ce, ya Ubangiji, wa katub lana fi hazihi dunya hasanatan, ya Allah ka wajabtar da kyakkyawa gare mu a duniya. A duniya ya Allah muna roƙonka ka wajabtar da a kyakkyawa gare mu, wa fil lahira, haka a lahira Allah ka ba mu kyakkyawa. Duniya Allah ka ba mu kyakkyawa, lahira Allah ka ba mu kyakkyawa, in ji Annabi Musa yana roƙon Allah. Yace inna hudna ilayka, ya Allah mun tuba zuwa gare ka. To da Annabi Musa ya faɗi wannan magana, ƙala ta'ala, sai Allah ya ce, azabi usibu bihi man asha'u. Azabata ina azabtar da wanda na ga dama na da wannan azaba tawa, ko ko ina a samar da wannan azaba wanda na ga dama azabtar da shi. Amma wa rahamati, rahamata, wasi'at kullu shay'in, ta yalwanci kowane abu. Ai ammat kullu shay'in, ta game kowane abu, fi duniya, a duniya. Fa sa'aktubuha Fil lahira, da sannu zan wajabtar da rahamata a lahira, lillazina yattaquna, ga mutanen da ke jin tsoron Allah. Allah ce duk mutanen da ke jin tsoron Allah a lahira, a duniya ina iya ba wanda ma ba ji tsoron Allah, ina iya buɗa musu duniya, amma rahamar tantawa Allah ce lahira ina wajabta ta ne ga mutanen da ke jin tsoron Allah. Bayan sun ji tsoron Allah, wa yutuna zakata, bayan sun ji tsoron Allah suna ba da zakka. Wallazina hum bi ayatina yu'minuna, su ne waɗanda ke imani da ayoyinmu. Don waɗanda suka ji tsoron Allah, suka ba da zakka, suka yi sallah, sa'an nan kuma suka yi imani da ayoyin Allah ga baki ɗaya, Allah ce alkawali na nawa rahamar tantawa za ni ba su ita a alkiyama. Su wane ne waɗanda suka ji tsoron Allah, suke ba da zakka, suna imani da ayoyin Allah? Sai Allah ce allazina yattabi'una rasula.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهيهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم.
Ina jinka.
الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
Allah ce su ne waɗannan allazina yattabi'una rasula nabiyyul ummi. Allah ce su ne waɗanda suka bi manzo wanda yake annabi na wanda yake ummi. Wane ne annabi? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk waɗanda suka bi annabi Allah, suka ji tsoron Allah, suka yi sallah, suka ba da zakka, to Allah ya wajabtar da shiga aljanna ga waɗannan mutane. Hatta ba cikin wa musulmi, hatta cikin Yahudawa waɗanda suka bi manzon Allah. Shine sai Allah ce allazina yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injili, su ne waɗanda suka samu siffar Annabi sallallahu alaihi wasallama rubuce a gurin su a cikin Attaura da Linjila. Ka san Attaura da Linjila kangara ta da mutane. Duk wani littafi sai an yi ishara akwai Annabi Muhammadu shi na nan zai zo ƙarshen zamani. Annabi Musa ai Isa ce mai jama'a su wa yati min ba'di ismuhu Ahmad, ya ce bayana akwai annabi da zaki zo sunan shi Ahmadu. To a cikin Attaura duk siffa ta manzon Allah da tarihin manzon Allah an ba su a cikin Attaura, amma mafi yawancin wannan ba su yi imani, wasu ma karkare shi na su kai. Akwai wani bawan Allah wata rana shina karatu Attaura, in ya taho ya karanta, shina karanta, yau sai ya ga siffar manzo Allah guri biyu a cikin Attaura, sai ya kame ya karkare wannan gurin. Ga gobe shina karanta kuma sai iske ta wajen guri huɗu, ya kame ya karkare. Gajibi shina karanta sai iske ta linka kuma ta zo wajen guri takwas. Sai tambayi mutane wai wane ne a annabin ga Annabi Muhammad? Waɗanda yake tare da suka ce mai kai wani mutum na a Yasriba yake, yana na a Madina. Abin da ya alhairi gare ka kan ma ka gan shi, shi ma ka shiganka. Yake musu ba za ku hana ni zuwa ziyarar shi sai na zo na ziyarce sa. Mutumin nan ya ɗamo raƙuminsa ya taho ya yi Madina, ya yi kwanaki da kwanaki. Shina kawo bakin garin Madina, wanda ya fara haɗuwa da shi shine Salmanul Farisi. To a wannan lokaci kuma manzo Allah ya yi wa fati da kwana 3. Da ya ga Salmanul Farisi sai shi na tsammanin wanga watakila shine manzon Allah ka. Sai ya ce mai assalamu alaika ya Rasulallah. Salmanul Farisi ya ga cewa iya ce mai ba shine manzon Allah ta kai koma na sashi, ya ga alamun lalle ba kuna wannan. Sai ya ja shi suka tai, sai da aka zo musu zo masallaci. Da suka zo masallaci, mutane na zamne ana jimamin rashin manzon Allah. Da ya iske mutane zamne sai ya ce assalamu alaika ya Rasulallah. Nan gaba ɗaya sai masallaci yake ce da kuka alramma. Mutane kowa kan gani lokacin kuka na shi. Sun ka ce shin wai kai ba ƙona? Ya ce eh ni ba ƙona. Suka ce ai manzo Allah yau ya yi faci da kwana 3. Mutunan nan Ya ce musu, to kun ji, kun ji abin da a tarihi ni taho nan garin gana Madina. Karatun Attaura ne ni kai, sai ni ga siffar manzo Allah wuri biyu, ni karkare. Gobe ni ga ta zan guri huɗu, ni karkare. Jibi ni ga ta zan guri takwas, ni karkare. Da haka sai ni ce to sai na zo in ziyarci wannan annabin Allah. Ya ce to cikin mutanen ga ina mutumin da ake ce ma Ali? Sayyidina Ali ya zaburo ce gani. Ya ce karanta min siffar annabi kaka yake. Sayyidina Ali yana karanta mai, yana karanta mai, yana karanta mai, sai da ya ƙari ya ce wallahi hakan gani ganta rubuce a cikin Attaura. Ya ce to ina wani abu wanda ya bari? Aka ce a akwai tufahi ne. Aka ɗauko mai barnus riga ta manzon Allah. Ya kama mutumin nan ya shashshaka, ya shashshaka kamshin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana kuka, yana kuka, yana shaka kamshin manzon Allah. Ya ce Allah, na imani da wannan annabin ka, ban gan shi ba. Sai ce a kai shi wurin kabarin manzon Allah. Aka tai da shi, aka kai shi wurin kabarin manzon Allah. Wanda ya zo ya ga kabarin manzon Allah, bawa Allah nan sai kici da kuka. Ya ce Allah, na yi imani da wannan annabin naka na ƙarshen zamani, ban gan shi ba ya Allah. Amma Allah, in an amshi imani na, Allah ina so a cire rayuwata. Take yanke Allah aka cire mishi rayuwa. To shi sa siffa ta manzo Allah alramma tana na rubuce a cikin dukkanin littattafan da suka wuce, sai dai su shirkan wannan lokaci ƙaryatawa na suka yi. Allah ce sun same shi maktuban indahum fit tawrati wal injili, rubuce a gunsu a cikin Attaura da Linjila. Abinda annabin nan yake umarnin su, ya amurhum bil ma'rufi, yana umarnin su da aiki na alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallama duk abin da yake umarni malam, ba abin da yake mu al'umma umarni illa su yi alkhairi, illa su aikatar da alkhairi. Dan mi? Dan su girbi alkhairi gobe alkiyama. Dan mi? Hasaduka ma qad kunta fi yawmi garisan, abin da fa zaka girbawa a lahira, abin da ka dasa na a duniya na alramma. Duk abin da ka dasa dan uwana ka sani nan duniya, to shi na zaka girbi lahira. In ka girba alkhairi, ka dasa alkhairi, sai ka yi girbin alkhairi a lahira. In ko sharru na ka dasa, sharru zaka girbawa a lahira. Dan lahira ba wuri na da aka ce hanci ba, ba wuri na da aka taushe mai ƙarfi wanda bai da ƙarfi ƙarfi ba, a'a. Can adalci na Allah, fa man ya amal misqala zarratin khairan yara wa man ya amal misqala zarratin sharran yara. Wai duk wanda ya aiki na alkhairi ko da daidai da zarra na, zai ga abin shi. Wanda ya kuma aiki na sharru ko da daidai da yar zarra na, zai ga abinsa. Allah ka yi cewa an laisa lil insani illa ma sa'a, ba abin da ya tabbata ga mutum ga wannan rana illa aikin da ya yi. Ba wuri na da aka gimin girman wani ɗan wane na ɗan su wane na ba, ko ɗan alhaji wane na, ko mutum na mai mutumci kaza, a'a, nan mutumcin ka a lahira in an zo aiki na. To annabi yana umarni da ayyuka na alkhairi. Shissa babu wata kafa da za ta kai al'umma aljanna a rama sai da annabi ya nuna mutane ita. Babu hanyar da za ta kai mutane wutar jahannama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya nuna mutane ita. Sa'annan wa yanhahum anil munkar, annabi sallallahu alaihi wasallama yana hana al'umma akan dukkanin wani abu munkiri na saban Allah. Wa yuhillu lahum dayyibati, yana halitta musu daɗaɗen ma hurrima fi shar'ihim, su Yahudawa yana halitta musu daɗaɗen abin da an ka haramta musu a cikin shari'arsu. Wa yuharrimu alaihim haba'isa, sa'annan shi na haramta musu kuma duk wani muni, mummunan abu wanda a cikin ma'ana cikin shari'arsu ya halatta. Minal maitati, na cin maskai, wa nahwiha, da abin da ya kamanci wannan. Wa yada'u anhum israhum, sa'annan yana sauke musu duk wani yaunin su. Wal aglala, da duk wani tsanani, allati kanat alaihim, wadda take a kansu. Ka qatlin nafsi fit tauba, fit taubati. Kamar can mutanen farko, idan mutum yayi lala aiki, in za shi tuba, to abin da a tuba na shine shi kashe kai ne, shi ne a karɓar tuba ne. Amma da annabi sallallahu alaihi wasallama ya zaka, sannan da annabi sallallahu alaihi wasallama ya zaka, duk wannan yauni sai annabi ya sauke shi. Wa har annabi kada asarin najasati, sa'annan da yanke wurin da najasa ta taɓa. Can mutanen farko, idan najasa ta taɓe ka, Gurin nan sai ka kame shi, ba wanki na za a yi shi tsarkaka ba. A'a, samo yuƙa na zakai kai ka ɗaiɗaye wannan gurin ka yanke. To zawwar annabi ya sare musu da wannan. Sai Allah ya ce fallazina amanu, waɗanda suka yi imani bihi da annabin nan, wa azzaruhu, suka girmamar da annabin nan, suka bashi mutumci da daraja. Shi sa Allah ramma wajibi na a same ka kana girmama annabi Muhammad. Duk wani wanda za a ce ya zo ma da alkhairi a ramma, wallahi bai kai da manzon Allah ba. Duk wani wanda za a ce shi na son ka a duniya, babu mai son ka da ƙaunar ka kamar annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi kai hatta da rayuwar shirin da za ta hita. Anas bin Malik ya ce na ga bakin annabi Muhammad ya motsa. Ya ce sai ni jefar da jina, bi ma'ana ni kai kunna ta daidai inda manzo Allah yake ma bakin manzo Allah. Ya ce sai ni ji shi abin da shike ta faɗi, ummati, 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 al'ummata, al'ummata, al'ummata. Rayuwar annabi na barin jikinsa, amma mu al'umma ta shiga ta tunani wannan lokaci. Ashe wajibi na mu girmama manzo Allah. Akwai radda Jibril ya zaka inda manzon Allah cikin awar da bai taɓa zo mai sai cikin wannan awa. Da Jibril ya zaka kuma mutagayyirin launin Jibril ya canza. Annabi ya ce ya Jibril, mali araka mutagayyirin launin. Manzo Allah ce Jibrilu, dan mene ga launin jikin ka ya canza? Ya ce ya Rasulullah, ko da ni taho Allah ya umarni ya ce a hasa wutar jahannama. Bayan can farko da Allah ya fara sa a hera hura wutar jahannama, sai da aka yi shekara 3000 ana hera ta. Ya ce wala yan bagi liman ya alama anna jahannama haqqun. Ya ce bai kyautu ga duk mutumin da san cewa jahannama gaskiya ce. Bai kyautu ga duk mutumin da san cewa azabar Allah ita ce mafi girman kowace azaba. A ce a duniya shi na tsufi ta masha'a har shi zo shi kai shi aikin da zai kai shi wutar jahannama. Nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce to ya Jibril, sifili jahannam. Jibrilu, ka siffanta min jahannaman nan kakana take. Jibrilu shiga yana siffanta ma manzo Allah jahannama irin azabar da a ciki da irin matsalar da a ciki cikin jahannama. Amma a ƙarshe bayan ya siffanta mai haka sai ya ce ma manzo Allah la hasaba atul abwabi li kulli babin minhum juz'un maqsum. Wutan nan tana da ƙofa guda bakwai, ga kowace ƙofa akwai kaso wanda za a sa wannan gurin. Ya ce ƙofa ta ƙasa wadda ta fi kowace ƙofa zahi, ya ce mana kai su za a sawa ciki. Ya ce ƙofa ta biyu wanda za a sa cikinta za a sa mushrikai ciki. Ƙofa ta uku za a sa Yahudawa ciki. Ƙofa ta huɗu za a sa Nasarawa ciki. Ƙofa ta biyar za a samu Fir'auna da shi da jama'arsa ciki. Ƙofa ta shida za a sa Sabi'awa ciki. Da ya ka haka bakin ƙofa ta bakwai, Jibril sai bai yi magana ba, ya yi shiru. Manzo Allah ce Jibril, ka min magana ƙofa ta farko mutanen da za a sa ciki, ƙofa ta biyu mutanen da za a sa ciki, kaka ƙofa ta uku ka yi shiru. Wai shin wani mutane ne za a sa cikin ƙofa ta uku? Sai ce ya Rasulullahi, ahlul kaba'ir min ummatika allazina matu wa lam yatubu. Masu manyan manyan zunubai daga cikin al'ummarka waɗanda suka mutu ba su tuba ba, su za a sa cikin ƙofar ta. Jiya an gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama masu manyan manyan zunubai daga cikin al'umma ta yi su za a sa wannan gurin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sabilin ƙaunar da yake mun alramma sai faɗi ya suma. Bai farka ba sai bai wasu awoyi masu tsawo. Annabi ya tashi ya ce ya Jibrilu, azumat musibati wa ishtadda huzni. Ya ce Jibrilu, musibata ta girmama, bakin ciki na ya tsananta, shi al'umma ta za su zo jahannama. Ya ce wallahi duk masu manyan manyan zunubai daga cikin al'ummarka waɗanda ka zo kace a bari suka ƙi bari, kace a aikata suka ƙi aikatawa, waɗannan su za a kai jahannama. Jibrilu ya tashi ya kuma manzo Allah ya tashi shiga cikin gida dare da rana. Arama manzo Allah na kuka a kanmu. Sai da aka samu kwana uku. Garan nan sai da na Ababakar ya ce tiya maka mu tambayi manzo Allah me yayi lahi zai iyaka. Annabi ba shi tuwa sai wurin sallah.
In ya hito wurin sallah ba shi ma kowa magana, ba shi ma kowa izinin ya shiga cikin gidansa. Sa'an nan kuma ana sallah su kan kansu suna ji annabi na shashaki yana kuka. Nan sai na Abubakar zo bakin ƙofar gidan annabi, ya zo ya sallama ya ce assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika ya Rasulallah. Ya yi sallama bai samu wanda ya amsa mai ba. Abubakar ya komo shi na ta kuka. Sai na Umar shi ma ya zo ya yi sallama, ya yi sallama, bai samu wanda ya amsa mai ba, ya komo shi na ta kuka. Ana nan Salman al-Farisi shi ma ya zo ya yi sallama, ya yi sallama, bai samu wanda ya amsa mai ba, ya komo shi na kuka. Kai tsaye sai wuce gidan da na Fadima, ya zo ya sallama mata, ya sallama mata. Ta ce wane ne? Ce ni ne Salmanu. Ta ce mai lahiya? Ya ce mu ba mu sa abin da ya samu babanki ba manzo Allah. Yau kwana uku manzo Allah ba shi mu kowa magana, baya hitowa sai wurin sallah. Idan aka saka ana sallah, muna ana sallah muna jin annabi Muhammadu na ta kuka. Sai da na Abubakar ya zo ya yi sallama, ya yi sallama, bai samu wanda ya amsa mai, ya dawo shi na kuka. Sai da na Umaru shi ma ya zo ya yi sallama, ya yi sallama, bai samu wanda ya amsa mai ba, ya komo shi na kuka. Ya ce ni ma na yi ta sallama ba a amsa min ba, ni komo ina kuka. Sai na tuna da cewa ke aɗiye shi, ke ashininsa, ke ta yake tambaya mana shi me zahi haka. Na Fadima ta taso ta taho gidan manzo Allah. Ta zaka ta ce assalamu alayka ya Rasulallah. Amince Allah ya tabbata gare ka, ana Fatima. Ya manzo Allah, ne ce na Fadima. A lokacin annabi na sujudu ce yana kuka, yana Allah in kai musu azaba bayun kana, Allah in kai mu in ka gafarta musu, Allah kai mai gafara na mai jin kaina. Dan manzo Allah dago kai ya ce iftahu la halbaba, buɗe mata ƙofa. Sai aka buɗe mana na Fadima ƙofa ta shigo. Da ta dibi manzo Allah ta kece da kuka, ta ce manzo Allah lafiya? Ya ce Jibrilu ne ya so mani, ya bani bayanin wutar jahannama, ya bani labarin waɗanda za a sa ciki, amma sai ce min ƙofa ta sama waɗanda za a sa ciki masu manyan manyan zunubai daga cikin al'umma ta su za a sa ciki. Fa zalika allazi abkani wa ahzanani, wannan shi na yasa ni kuka kuma shi ya bata min rai. Kanmu annabi na kuka har ya suma. Yau ɗan uwa muna kito mai makaunan mu kuka. Babu ta hanyar da annabi zai manciya da mu. Hatta da ranar alkiyama ran da za a tashi. Idan aka aiko Jibrilu da Mika'il, an zuba rayuwar kowa cikin ƙaho, an ce a busa, amma sai a ce a zo a tadda ɗan gata Allah annabi Muhammadu. Jibrilu da Mika'ilu idan suka saka saman duniya, Jibrilu zai tambayi duniya wai ina kabarin annabi Muhammad. Ta ce ya Jibrilu, ni Allah ya aiko rihul aqim garai ya dandake ni dandake ya ban san inda kabarin shi yake ba. Sai su ga wani haske ya daga har ya kai ga sama, sai su tabbatar da wurin nan kabarin manzon Allah na, sai su sabko wannan gurin. Idan suka sabko, Jibrilu za shi kuka. Mika'ilu ce Jibrilu me kake ma kuka? Ce manzon Allah zai tashi daga cikin kabari zai tambaya ta al'umma ta yi, ni ko ban san inda al'umma ta take ba. Sai ce ma Mika'ilu ka kira. Mika'ilu ce ai kai kan zo mai da wahayi a duniya, kai kan zuwa kiransa. Nan Jibrilu sai ce ya Muhammad, yana faɗi haka sai kabarin manzo Allah ya tsatsake. Annabi Muhammad sai ya fito daga cikin kabari yana kakkabe kura daga goshinsa, ya diba dama da hauni bai ga kowa sai Jibril da Mika'il. Ya ce Jibril wanne iri ini na wannan? Ya ce ini na na ranar nadama, ini na na ranar tona asiri, ini na na kai an ramar da mai Allah shi mana yake na mu shirya kafin mu kai wannan gurin. Alƙiyama a Alƙur'ani suna kala kala, sai da Allah ba alƙiyama suna 84. To da jijjibi Jibrilu bai tambaya washe ina Fadima, ina na Aisha, ina na Khadija, sai ya Jibrilu washe ina al'ummata, ko ka baro su bakin ƙofar jahannama ka to kai min bayani. Shi wannan annabi ma wajibi na gare mu ɗan uwa mu girmamar da annabin nan. Wa nasaruhu, waɗanda suka taimaki manzon Allah. Wa taba'u nura, bayan sun taimaki manzon Allah sai suka bi hasken nan allazi unzila ma'ahu, wanda aka sabkar tare da manzon Allah. Wani haske ne aka sabkar tare da manzon Allah? Shine Alqur'ani. Allah ce waɗannan ula'ika humul muflihuna, Allah ce su ne waɗanda za su rabbata gobe alkiyama. In dai ka bi manzon Allah, ka bi Alqur'ani, ka girmamar da manzon Allah, to a alkiyama kana cikin mutanen da za su samu babban rabo.
Allah ya taimake mu. Shi samu aran ma ko hadisi in zai zo, in dai ba girmamar da manzo Allah na zashi ba, to hadisi na mu akai kasuwa ba mu sayi. Duk hadisin da ba annabi na zai ba girma ba, hadisin zai zo shi kama annabi kaskanci, ko wanne irin hadisi na, to akai kasuwa, mu ba ruwan ba mu ba wannan hadisi, ko rubuci ko wannan hadisi. Allah ya taimake mu. Sai Allah ce ya ayyuhan nasu.
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون.
Nan wagga aya Allah shi na ƙara ba mu yana muna ikinana mu bi annabin nan, mu bi annabin. Sai Allah ce qul ya rasulullahi, ka ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inni rasulullahi, ni manzon Allah na, Allah ya aiko ni ilaikum gare ku jami'an gabaki ɗaya. Wane Allah? Dan wancan lokaci in an ce Allah, akwai mutanen ka ganin to akwai su ai su lata su ma alloli na, akwai su uzzatu alloli na, akwai su manata do alloli na, akwai su hubala do alloli na, akwai su farrashi do alloli. Sai Allah ce a'a, allazi lahu mulku samawati wal ardi, Allahn da za a bauta ma, wanda Allah ya aiko annabin Allah, shine wanda ya halicci sammai da ƙasai. La ilaha illahu, ba abin bauta sai Allah. Sa'annan yuhyi wa yumitu, Allah shi ke rayawa kuma shi ke kashewa. Allah shi ne mai rayawa, shi kan kashewa. Sa'an nan fa aminu billahi, Allah ce ku yi imani da Allah. Wa rasulihi, sa'an nan ku yi imani da annabin Allah, jikadan nan na Allah wanda ya aiko, nabiyul ummi, shine annabi wanda yake ummi. Allazi yu'minu billahi, wannan wanda ya imani da Allah. Wa kalimati, yayi imani da alqur'ani, wattabi'uhu la'allakum tahtaduna. Allah ce ku bi annabin nan, idan ku kuka bi annabin nan to za ku shiryu. Wani wuri aika wa in tudi'uhu tahtadu. Allah ce duk lokacin da kuka bi annabin Allah to Allah ce kun shirye tu. Allah shi taimake mu. Allah shi ba mu ƙwarin gwiwa akan bin manzon Allah da soyayya ta manzon Allah. Shi sa duk zuciyar da kaga ba ƙaunar annabi a cikinta, to wannan zuciya ba tattata. Amma duk zuciyar da ke ƙaunar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wannan zuciya ba za ta shiga wutar jahannama ba. Wani mai shi ya ce haramun alaihin naru qalbun ahabbahu. Duk zuciyar da ke son annabi Muhammad, to watan zuciya ta kuɓuta daga wutar jahannama. Ashe wajibi na ƴan uwa mu sa ƙaunar annabi a cikin zukatanmu, mu yi tema manzo Allah sallallahu alaihi wasallama malkas salati. Manzo Allah ce waɗanda suka yi kowa kusa ga ranar alkiyama, annabi ce waɗanda ke yawaita min salati. Ashe dare da rana kullum abin da kan gaya mana, wallahi kowa ya riƙe tasbaha, kai ta salati. In ka iya 1000 ka yi, in ka iya wuce 1000 ka wuce, in ka iya 2000 ka yi, in 3000 ka iya ka yi. Kada dai a same ka ga ini ka gaza yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam salati 1000. Kada a same ka gini rana ta hito ta faɗi ka kasa yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam salati 1000. Annabi ya ce duk masu yi min salati gobe alkiyama su ne a kusa garan. Ashe kuwa wallahi babu wanda muke kaunan mu zamo ga mu gashi daga alkiyama wallahi kamar manzo Allah. Allah ya taimake mu. Sai Allah ce wa min qaumi Musa ummatan.
ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
Allah ce wa min qaumi Musa ummatun. Allah ce daga cikin jama'ar Annabi Musa alaihi salatu wassalamu akwai wata jama'a. Waɗannan jama'a yahdunan nasa bil haqqi, suna shiryar da mutane da gaskiya. Wa bihi ya'diluna, kuma da wannan gaskiya ne suke yin hukunci suke yin adalci a wajen hukunci. Daga cikin al'umma Annabi Musa akwai waɗanda kamar yadda muka ga mana aika suwa sun kai kashi uku. Akwai waɗanda suka bi Musa Samiri. Wai waɗanda wannan suka yi ma Annabi Musa wannan magana suka ce ba za mu yi imani da kai ba sai mun ga Allah ƙuru da ƙuru. To bayan su akwai waɗanda su kuwa dare da rana suna shiryar da mutane na zuwa ga gaskiya, kuma sa'an nan idan suna hukunci suna hukunci ne da gaskiya. Allah ce wa qad anahum.
وقطعناهم 12 أسباطا أمما. وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى.
Ina jin ka alaramma.
كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah shi muna dace. Sai Allah mai girma ɗauka cewa auhayna ila Musa. Allah ce musu Allah mun yi wahayi zuwa ga Annabi Musa alaihi salatu wassalamu. Izis ta saqahu qaumuhu, lokacin da mutanen suka nemi nema musu ruwa, bi ma'ana yi roki Allah, Allah ya ba su ruwa. Lo suna can na fitihi a cikin tihi wata mota da suka yi tare da Annabi Musa. To gashi babu ruwa kuma suna neman Allah shi ba su ruwa, sai suka ce ma Annabi Musa, ka roƙa muni Allah, Allah shi ba mu ruwa. Sai muka Allah da suka ce mai haka, sai Allah ya ce ma Annabi Musa, annabi rabbi asakal hajara, ya Annabi Musa, ka bugi wannan dutsen da sandan nan naka. Fada rabahu, nan Annabi Musa sai ya sa sandan shi sai ya bugi wannan dutsen. Fan basha sad min husnata asharata ainan, da bugun wannan dutsen sai wannan dutse ya bubbugo da ƙorama 12 na ruwa. Shina bugun shi sai hayya 12 na ruwa suka fita cikin dutsen nan. Wagga hayya na bulbulowa ruwa, waccan tana bulbulo da ruwa, waccan tana bulbulo da ruwa, waccan tana bulbulo da ruwa, wajen guri 12. To kad alima kullu unasin mashrabahum, kowane mutane daga cikin su waɗannan ƙabilun guda 12 kowa ya san mashayar shi. Kowa cikin dama ƙabilun 12 kowa sai ya te wurin guri wuri guda, kowa zo shi na shan ruwa. Allah ce wa zallanna alaihim gamama, Allah ce sai muka inuwantar da girgije gare su. Ana cikin ɗimuwa ga tsananin harin tsananin zahi, Allah ce sai muka kama jama'ar Annabi Musa girgije ya zaka musu inuwa. Bayan an yi musu wannan inuwa, cikin ni'imar da Allah ya musu, wa anzalna alaihimul manna wassalwa, Allah ce sai muka sabkasan musu da ruwa na darta, wasu ruwa na masu zaƙi na aljanna. Aka sabkar sama mutanen Annabi Musa sun kasha. Sa'an nan kuma da nama na tsuntsaye na gidan aljanna su aka sabkan musu, suka kama wannan nama suka ci. Allah ce musu kulu min ɗayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan mu abin da mu su Allah abin da muka arzukuta ku. Amma Allah ce wa ma zalamuna, ba su zalunce mu ba, walakin kanu anfusahum yazlimuna, anfusahum yazlimuna, sai dai kaunan suna suka zalunta. Wa iz qila lahum uskunu.
وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا تغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين.
Duka wannan abin da an kai ma jama'a ga ta Annabi Musa, wasu banɗarewa sun kai. Shine Allah ce wa iz qila lahum, ka tuna lokacin da aka ce musu su jama'ar Annabi Musa, iskunu hazil qaryata, ku zauna a cikin wannan alƙarya, ita ce Baitul Maqdis, wa kulu minha, ku ci a da gare ta, haisu shi ito duk abin da kuka ga dama, duk abin da kuka ga dama ya birge ku to ku ci. Wa qulu, ku ce hiddatun, bi ma'ana Allah a siryar da zunubanmu, abin da aka ce musu ku ce kenan. Idan kuka zauna cikin wannan alƙarya, to abin da za ku roƙon Allah, zunubanku Allah ya siryar da su. Sa'annan wani hulul baba sujjada, in za ku shiga cikin wannan alƙarya ta Baitul Maqdisi, Allah ce ku shiga wannan ƙofa kuna masu sujuda ta inhina'i, bi ma'ana kuna cikin kuna sujuda ta inhina'i. Allah ce idan kuka yi haka, nagafir lakum bil ya'i wan nun, ko yughfar lakum za a gafarta, ko nagafir lakum za mu gafarta muku, hadaya kum za mu gafarta muku zunubanku. Allah ce sana zidu muhsinina, da sannu mutanen da ke kyautatawa to musu Allah za mu ƙara musu. To da Allah ce musu haka, Idan za ku shiga ku roƙi Allah shi sariyar da zunubanku, hiddatun kenan. Sa'annan in za ku shiga, ku shiga kuna masu sujuda. Ina ba haka sun kai ba. Sai Allah ce fa baddala allazina zalamu minhum.
فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون.
Allah ce fa baddala allazina zalamu minhum qawlan ghayra allazi qila lahum. Allah ce waɗannan waɗanda suka yi zalunci daga cikin su sai suka canza zance ba wanda aka faɗa musu ba. Da aka ce musu can, aka ce musu wacan farko wa qulu hiddatun, ku ce Allah ka sar yadda zunubanmu. Su kuwar suka to sai suka ce habbatun fi shi'ar fi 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 shi'arati, habbatun fi shi'arati, bi ma'ana wai a ba su ƙwaya cikin sha'ir. Da aka ce su shiga suna masu sujuda cikin ta hina'i, sai suka shiga suna ta jayen gutsu da suna jayen gutsu. To Allah ce fa arsalna alaihim rijsa, sai muka aiko musu azaba mina sama'i daga sama, bima kanu yazlimuna, sabilin abin da suka zamo suna zalunci. Was'alhum anil qaryati.
واسألهم عن القرية التي كانت هادرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم.
Ina jin ka.
كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون.
Allah ya mai girma ɗauka ce ma manzo Allah wasu alhum, ka tambaye su tambaya ta tawbihan an alƙaryata akan alƙaryar da lati kanat hadiratul bahari, wanda ta zamo tana ma'ana maƙwabtaka da teku, shine baharul qulzumi, teku na qulzum. Wahiya Aila, ita ce alƙarya wadda ake ce da ita Ailata. Ka tambayi su labarin wannan alƙarya, wai kaka Allah yi da su. Wata alƙarya ta ita can akwai wani teku na Ƙulzum, ana ce mai alƙarya Ailata, tana kusa da wannan teku. Allah ce izi aduna fi sabti, lokacin da suke ƙetare iyaka a cikin farautar kihi rana Asibit. Da shama Allah ya hana su su yi farauta na kihi rana Asabar. Allah ya hana su yi kyauta su yi farauta ran nan. To yanzu sai suka ɗauko wata dubara. Yan sai su zo tun ranar Juma'a sai su haƙa tarkunansu. Da jama ranar Asabar tsananin jarabawa da Allah ya musu, ko wani za mu gani can cikin karatu shine sai Allah ce iz ta'atihum hitanuhum yawma sabtihum shur'an, lokacin da kihin su kihi yake zo, iz ta'atihum hitanuhum, lokacin da kihin su ke zo musu yawma sabtihum, ranar Asabar kinsu, shur'an, gashi nan ga hili bayyane. Wa yawma la yasbituna, ranar da za a ce ba ranar Asabar ce ba, la tatihim, ba ta zo musu. Yanzu sai sun kace yanzu dubarar da za su yi, bari su saka haƙa tarkuna ranar Juma'a. In sun haƙa tarko ranar Juma'a kenan, kafin ranar Asabar tarkunan nan gaba ɗaya sun cika da kihi, ranar Lahadi sun saka su sha ki abinsu. Shi ko ta jarba ta na Allah ya musu. To Allah ce kazalika, haka nan na nabluhu, muke jarabas, muka jarabtar su bima kanu yafsiquna, sabila abin da suka zamo suna fasikici. Walan ma sadu samaka, lokacin da suka farauci wannan kihi, iftara qatil qaryatu a salasan, alƙarya sai ta rabu kala uku. Daga cikin mutane sai sun karɓi kala uku. Sulusun sadu, wani ɓangare na kashi guda sun su yi farauta ma'ahum tare da su. Wasu sulusun nahuhum, su ku wani ɓangare sun hana, sun kace tun da an kace kada a yi ranar Asabar, mu bari har ranar Lahadi ai farautar kihin. Wasu sulusun amsa ku an sai da wannan hayi, su ko sulusi guda su sun ba su farautar kihi kuma sa'an nan ba su hana mutane ba. Shine sai Allah ce wa iz qalat ummatun minhum.
وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا.
Ina jin ka.
قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون.
Shine Allah ce wa iz qalat ummatun minhum, lokacin da wata al'umma daga cikin su wadda bata yi farautar kihin ba, bata hana ba ga masu yin farautar kihin, sai ta ce lima tu'izuna qauman, dan me kuka yi ma mutane wa'azi, Allahu muhlikuhum, mutanen da Allah shine zai halaka su, aw mu'azibuhum, koko Allah zai azabtar da su azaban shadidan, azaba mai tsanani. Qalu, sai suka ce mau'izatina, wa'azinmu shine ma'aziratan, muna yanka hanzari. Abinda an wa'azin da muka yi musu, wai muna yankan hanzari na ila rabbikum, zuwa ga ubangijinku, la'alla nansubu ila taqsiri fi tarkin nahyi, domin kad a danganta mu zuwa takaitawa cikin barin hani. Wala allahum yattaquna, ko cewa su za su ji tsoron Allah su bar wannan farautar kihin ranar Asabar. To Allah ce falamma nasu ma zukiru bihi, Allah ce lokacin da suka bar abin da aka yi musu wa'azi da shi, walam yarji'u, ba su dawo ba, anjaynal lazina yanhauna anis su'i, Allah ce sai muka tsiratar da mutanen da ke hanin mutane akan tullala aiki. Wa akhadhnal lazina zalamu, Allah ce muka riƙe waɗanda suka yi zalunci, bil i'tida'i, da wuce iyaka, bi azabin ba'isin, da azaba mai tsanani, bima kanu yafsuquna, sabilin abin da suka zamo suna fasikici. Shi sa wajibi na dai ɗin uwa, wallahi dai mu riƙe Allah dare da rana. Yan rayuwar nan tamu, in yau muna duniya, wataran ba muna ba. Kamar yadda wani kan cewa wai samaniyatan tajri alal mar'i da'iman, fala budda kullul mar'i yalqa samaniya: sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun summa suqumun wa afiya. Yace abubuwa guda takwas ko yaushe suna tare da ɗan adam. Babu wani ɗan adam da zai shigo duniya sai ya haɗu da abubuwan nan guda takwas. Na farko, sururun wa huznun, farin ciki da baƙin ciki. Ashe duk lokacin da ka ganka cikin farin ciki, in dai duniya ta, akwai radda sai an gamu rayuwa kai, an gamu da kai, rayuwarka ta ɓaci. Duk yadda kaga kana mulki, duk yadda kaga ka riƙe daula ta duniya, in dai duniya ta, wata ran sai an ganka rayuwarka ta ɓaci. Sa'annan wajtima'un wa furqatun, sa'annan da taruwa kuma da rabuwa. In dai duniya ta, duk yadda kaga kuna tare, wata ran sai kun rabu. Akwai lokacin da zaka ga mutum ga uwar shi, ga ubanai, ga ƙanne, ga yannai. In dai duniya ta, a kwana a tashi, wallahi wata ran sai an rabu. Kana son uwarka ka barinta, kana son babanka ka barin shi, kana son ƴaƴanka ko su barka ko ka bar su, sai an yi guda. Wa usrun wa yusrun, haka nan samu da rishi, duniya tana da wannan. Duk yadda kaga kayi samu, akwai wata ran sai kaga ka rasa. Summa suqumun wa afiya, sa'annan wata ran za a ganka da lahiya, wata ran kuma za a ganka da rashin lahiya ta duniya. Waɗanga abubuwa duk ɗan adam sai ya same su. Shi sa Imamu na Shafi'i kan cewa wai wa iza hamalta ila quburi janazatan fa'alam bi annaka ba'daha mahmulu. Yace ɗan adam ka sani, wallahi duk lokacin da ka yi jana'iza zuwa makabarta, duk lokacin da kuna cikin anguwa sai a ce ai wani Allah ya mai cikawa, kuna Allahu akbar, ku tashi ku tahi. Kun te wurin ku binne shi. Imamu Shafi'i ya ce wallahi da kuna da hankali, da kuna da tunani, da kuna iya tsaya ku gane wannan wa'azi na an kai muku. Wallahi yadda kaga kun ɗauko kun zaka kun kawo, in dai rana na fitowa tana faɗuwa, wata ran kai ma sai an ɗauko ka an zo an kawo. Shi sa al'ummar musulmi, kar duniya ta ruɗa mu, kar duniya ta ruɗa mu. Mu riƙe dokar Allah dare da rana idan muna son mu kuɓuta a alƙiyama. Idan muna son mu kuɓuta a alƙiyama. Duk lokacin da muka ɗau ɗan uwanmu muka zo makabarta za mu binne shi, wani wa'azi na akai mana, wani tunatarwa na akai mana. Dan da mun ce za mu ɗauka mu sa shi a kabari, gaba ɗaya mutanen sai ka ji ana faɗi Allahu akbar, Allahu akbar. To duk mutanen da annan kwance sun ce wallahi ƙarya na kuka yi, ai ba ku san girman Allah ba. Sai radda kuka saka matsayin da mun ka saka, ran nan na za ku sani Allah shi na da girma. Kenan ƴan uwa, Mu kashe zuciya, mu kashe harshe, mu tsaya mu bauta ma Allah lillahi fillahi. Idan muna son mu samu kuɓuta duniya da alƙiyama, musamman wanga wata na alfarma, wata na albarka, watan da ake rabon gafara, idan ya sullube maka dan uwa baka samu gafara ba, baka sani ba baɗi kana kai baka kai baɗi, wallahu dai a'lam. Allah shi taimake mu, Allah rufa mana asiri, Allah ya samu dace duniya, Allah ya samu dace a alƙiyama. Sai Allah ya ce mi walamma atau
فلما أتوا عما نهوا عنه قلنا له كونوا قردة خاسئين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce falamma atau, lokacin da suka yi girman kai, suka yi tsaurin kai, an manuhu anhu, akan abin da muka hade su akan su, shine farauta kihin ranar Asabar. Qulna lahum, sai muka ce musu, to tunda mun ce ku bari kun ki bari, Allah ce kunu qiradatan hasiina, ku zamo birwai, ku zamo birai waɗanda suke kaskantattu, ai sagirin su ne kaskantu. Fakanu wasu gaba ɗaya suka koma birra. Allah shi taimake mu. Wa ista'azzana rabbuka.
وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Allah mai girma ɗauka ce wa iz ta'azzana rabbuka, ka sani lokacin da Ubangijinka, ka tuna lokacin da Ubangijinka ya Rasulullah ya sanar, yace la yaba asanna alaihim, da sannu Allah za ya aika akan Yahudawa mai yusumuhum su al'azabi, wanda zai ɗanɗana musu mummunan azaba ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar alkiyama. Bizulli shine zai kaskantar da su, wa azu jizyati, zai kuma za a riƙe jizya gare su. To a farko fa ba asa alaihim, fa bu isa alaihim Sulaimanu, sai aka aiko musu annabi Sulaimanu. Annabi Sulaimanu ya zaka ya kaskantar da su, ya riƙe jizya gare su. Wa ba'dahu, bayan shi Buhtanassar, sai aka aiko Buhtanassar, faqatalahum, shi ko yayyake su, wasa bahum, ya ribace su, wata raba alaihim jizya, ya sanya jizya gare su. Fakanu yu'adduna ha ilal majusi, bayan Buhtanassar ya wuce, wannan jizyar sun ka zamo suna ba da ita zuwa ga majusawa. Ila an bu'isa nabi sallallahu alaihi wasallama, sai da aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, fadaraba ha alaihim, kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya sayya musu, annabi sallallahu alaihi wasallama ya sayya musu wannan jizya. Allah shi taimake mu. Sai Allah ce inna rabbaka, sani dai ubangijinka, lasari iqabi, mai gaggawar azaba na, liman asahu, ga wanda ya saba mai. Wa innahu, sani dai shi Allah, lagafurun, Allah mai gafara na, li ahli da'ati, ga masu mai da'a, rahimun bihim, sa'annan kuma Allah mai jin kaina akan dukkanin al'ummar da ke yi ma Allah da'a, Allah yana musu jin kai. Sai Allah ce wa qada'anahum.
وقطعناهم في الأرض أمما منهم الصالحون ومنهم دون ذلك وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون.
Allah ce wa qada'anahum, Allah ce mun raba su su Yahudawa fil ardi, a cikin ƙasa, umaman, al'umma. Minhum, daga cikin su, salihuna, akwai mutanen kirki waɗanda suka zama annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo suka aje kayansu suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa minhum, daga cikin su, kamar irin su kenan su Abdullahi ibn Salami, yana ɗaya daga cikin Yahudawa, amma da manzon Allah ya zaka sai ya aje Yahudanci ya bi manzon Allah. Sai Allah ce wa minhum, daga cikin su, duna zalika, akwai waɗanda su kuma ba mutanen kirki na ba, al-kuffaru wal fasiquna, wasu kafirai na, wasu kuma fasikai na. To Allah ce wa balawnahum, musu Allah mun jarabce su bil hasanati, da ni'imomi kala kala, wa sayyi'ati, kuma mun jarabce su da azabobi kala kala, la'allahum yarji'una, ko cewa su za su dawo an fiskihim, akan wannan fasikacin nasu. Shissa Allah na jarabtan mutane dan shi gani suna dawowa. A duniya Allah bai barin ɗan adam haka sai ya jarabce shi. Wani za a jarabce shi da rashin lahiya, amma da shi na da tauhidi, wannan wani wankin zunubai na a kai mai.
Kai Annabi sallallahu alaihi wasallama ce babu wani ma rashin lafiya da zai samu mutum, manzo Allah ce ko ciyan kaina ko masassara, dan kwanakin da za ta zo gare ka kafin ta wuce, Annabi ya ce da kana da zunubi sun ya kai girman dutsen Uhudu, manzo Allah ce kafin masassaran nan ko ciyan kai su biyo su wuce, an wace ma waɗannan wannan zunubai. Amma me gawa ga waɗanda kuke cin jarrabawa. Yau wani ɗan masassara gare ya kama raki na cikin mutane, wala haula wala quwwata ga shekara, mu ba san abin da mun kai ba, mu ɗaya na aka yi ma kaza, mu ɗaya na aka yi ma kaza, sai ta biyo ta wuce, zunuban nan suna nan da daɗe gari ka. To Allah na mutane jarabobi kala kala, wasu kuwa sai a jarabce su suku da talauci. Kasa Allah raba mu da talauci, an raba talauci bai da daɗi. In yi iske kana abin da za ka yi dai hankuri, amma daɗi dai babu daɗi ga talauci. Shi sa imamuna Shafi'i kan cewa wai wala rafa alin nafsi daniyati qalgina wala wad alin nafsi sharifati kalfaqari. Yana cewa babu abin da kan ɗaukakar da mutumin da aka ƙasƙantacce a rayuwar duniya, wanda kaka gani ba kowa ba, to ba abin da kan ɗaga mai daraja duniya ta yanzu, ya ce sai wadata. Mutumin da ka sani mai mutumci na, mai daraja na, 'yan gidan mutumci na, shi ko babu abin da kan kamai kaskanci malam kamar talauci. Sai sa sai Luqman ya ce ma dan ɗansa, ya bunayya istagni bil kasabil halali anil faqari. Yace ya dan ɗana, ya ce ka wadatu da sana'a ta halal domin ka ci daga talauci. Yace fa innahu maftaqara ahadun illa asabu salasa hisalin. Yace ka sani babu mutumin da talauci zai samu yayi mai riga da wando da ƴan kulliya da takalmi, bi ma'ana ya mai damun huhun goro. Yace illa asabahu salasa hisalin, sai abubuwa guda uku sun samai. Na farko riqatun fi dinihi, na farko a rama in talauci ya shama mutum kai, sai ka iske shi da rauni addini. Wadu ofin fi aqalihi, idan talauci yayi ma mutum yawa sai ka iske bai da cikakken hankali, in dai ba tauhidi na gare ba. Wani kullum abin zargi in ya ga mota shi ta tsoki, in gida ganin shi ta tsoki, ma musu abin da mun kai ba rakiya ta ma mun ka taho duniya. Sa'annan waje habul maru'a, in talauci ya shama mutum kai to kun bai da mutunci. Kana iya kana son kai wanki to su yi dauda, dalar da zaka sai babu, sai ka zo wurin mai sai da mai tebur ka ce wani ina so a ban dan sabunin ganin dala 50 har da ni samu in mai kasuwa to ho wani ho abin mutane na hamma muka daukowa wawo in an amsa a mai kasuwa. To Allah shi agaje mu, Allah ya ruha mana asiri, Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Anan za mu dakata insha Allahu, sai kuma gobe in Allah ya kai mu na rai za mu tashi inda muka kwana. Allah ya taimake mu duniya, Allah ya taimake mu alkiyama. Mu cika da Fatiha da salatul Fatihi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.
Insha Allah.